Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Alhamis 22 ga watan Safar shekara 1448 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 6 ga watan Agustan 2026 miladiyya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi maraba da dawowar mutane da aka sace a jihohin Niger da Kwara bayan da jami'an tsaro suka fitar da su. An sace mutanen na jihar Kwara a ƙaramar hukumar Kayama bayan shafe kusan watanni 6 a hannun 'yan bindiga. Gwamnatin jihar Kwara ta tabbatar da kuɓutar da mutanen da aka sace a jihar bayan da suka shafe kusan watanni 6. A wata sanarwa da suka fitar, sun tabbatar da cewa an kuɓutar da mutane sama da 170 da aka yi garkuwa da su. Matatar mai ta Dangote ta sanar da rage ₦50 akan kowace lita da kuma ragin ₦80, wato ragin ₦50 akan kowace litar man fetur da kuma ragin ₦80 kan kowace litar gas man. A wata sanarwa da matatar ta fitar, ta ce ta yi haka ne domin wadatar da makamashi da kuma saukar da farashinsa a ƙasar. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya ce tsarin aikin 'yan sanda da al'umma ita ce sahihiyar hanya ta magance matsalar tsaro da ake fuskanta a ƙasar. Sarkin ya bayyana haka ranar Laraba a Kaduna wajen taron wayar da kan 'yan Arewa a kan harkokin tsaro. Mutane uku ne suka rasa rayukansu yayin da wasu suka jikkata sakamakon wani hatsarin mota da ya faru a jihar Ogun. Lamarin ya faru ranar Laraba a babbar hanyar Sagamu zuwa Benin. Rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna ta kama mutane 16 da ake zargi da garkuwa da mutane. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Rabi Muhammad ne ya bayyana haka yayin ganawa da 'yan jarida domin sanar da su nasarorin da jami'an suka samu cikin mako guda. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan a madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa fatan zamu wuni cikin ƙoshin lafiya.